Da Allah, ni tun da tashi bai kwata-kwata da rayuwar bara ta bata ma cikin tsarin yanayin ni in zauna yi bara, saboda duk wanda dogara ga wani ya taimaka mai, kullum hannu ne sai a taimaka mashi, bai ji daɗi rayuwar shi ba, sai dai dole. Sunana Muhammad.
Shekarun ka nawa?
45.
Ga ka da wannan lalura. A haka an ka haihe ka ko kuma daga baya ta same ka?
Ko da na faɗo duniya haka na faɗo.
Ba a san ko lalura me bace ko?
Ƙwarai ko, insha Allah.
Haka Allah ya halicce.
Haka Allah ya halicce ni gani.
To ganin ka kai waɗannan shekaru, a ko ka samu mallakar iyali?
Ina da iyali.
Matarka nawa?
Matata guda.
‘'Ya'ya fa?
Guda huɗu.
Guda huɗu. Babban shekara ta nawa?
Wannan sallar da ta wuce shekarar ta 9.
Mace ce kenan ko? To na biyu, na ƙarshen fa? Na ƙarshen, na ƙarshen.
Na ƙarshen ga nan. Iyakar shi wai yanzu wata 3 da haihuwa.
Me a suna ne?
Ibrahim.
An samu yin suna kenan ko?
Nan.
An samu mai suna?
Ba a samu ba.
Me ya hana mai suna?
Ban da shi.
To tun can asali sana'ar me kake?
Sana'a ta bara ce nake tun asali, tun da na tashi, saboda ban da ƙarfin da zan dogaro ga kaina na ci gaba da yin bara. To bara yanzu sai a hankali, kuma ban da lafiya.
Kana jin daɗin baran da kake tun asali?
Tsakanina da Allah, ni tun da na tashi bai kwata-kwata da rayuwar bara ta bata ma cikin tsarin yanayin ni in zauna yi bara, saboda duk wanda dogara ga wani ya taimaka mai, kullum hannu ne sai a taimaka mashi, bai ji daɗi rayuwar shi ba, sai dai dole.
To yanzu ya yanayin baran yake?
To alhamdulillah, to yanayi yana na yadda yake.
Ma'ana in an hita ana samu ko dai?
Ba a samu. Don ni na karan kaina, ni nan yau na fita, abin da na samu da su 150 na dawo da su cikin aljihuna, kuma ni magidanci ne, ba ni da abinci, ba ni da yadda zan yi. Ga yanayin tsadar rayuwa da ake cikin.
To ya magana 'yan uwa na su taimaka maka?
'Yan uwana masu ƙarfi ba su da shi, na jinin ba su da shi, masu taimaka min ba su da shi. Allah ya sani ba su da ƙarfi za su ɗauki ɗawainiya ta iyali na da su gina su gina iyali na, ba su da shi.
Da suna ɗauka ko kuma yanzu sun ka bari?
Da suna ɗauka, amma yanzu ka san tsadar rayuwa da aka shiga yanzu. Kowa ta kan shi ya kai.
Ka ce baka da lafiya, wacce rashin lafiya kake fama da ita?
Asma nake fama da ita.
Ka taɓa zuwa asibiti akan asma?
Har Yariman Bakura na kwanta akan matsalar asma.
To akwai wasu maganuka ne sun ka ɗora ka akan su ne?
Eh, ina shan magani, in ta taso mai ina shan Paranol.
To ya kaka samun kuɗin sayan shi Paranol?
Sai na je na yi bara na dawo.
To yanzu ga wanda ya ga wannan bidiyon yana so ya taimake ka, kana da guri ƙila in an ka baka jari ko da karo-karo ne za ka ɗan samu wani ɗan kasuwanci wanda a lalurar da Allah ya halicce ka da ita za ka ci gaba da yi?
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Kamar wace irin sana'a ce yanzu kaka iya in ka samu jari?
Ina iya sana'a icce da gawayi. Sana'a icce da gawayi ina iya wannan sana'a. Waɗanga guda biyu in na samu jari su, in Allah ya yarda, Allah ya taimake ni ya ruwa ma asiri, in Allah ya yarda ina iya wannan sana'a. Don shi gawayi ana ƙuƙƙullawa aje a aje icce ana iya kakkasawa. Mutum ya bani kuɗin sa aljihu ya kwashe icce na ya tafi da shi. In gawayi zai sai ga gawayi na an ƙuƙƙulla an aje. Kaza yake ka saye ka bani kuɗi ka ɗauki abun ka kai gaba.
Su waɗannan kasuwancin duk za ka iya su jari ɗaya da abba ka?
Jari ɗaya da abban da.
Ga mai son ya taimaka maka, yana son ya ganka ido da ido, ƙila ya baka kuɗi, ya baka tallafi da hannunka, ina zai same ka?
Nan Unguwar Shanu.
A wani gari?
Nan kusan Unguwar Shanu.
Jihar Zamfara ko?
Jihar Zamfara.
To kana da lambar waya wadda za a iya kiran ka da ita?
Ƙwarai ku.
Ka karanto mana lambar wayar.
Gaskiya ba ta ga kaina.
Za a ɗauki lambar wayar a sa ga wannan bidiyo. To kana da asusun banki ga wanda zai ga wannan bidiyo yana so ya tallafa maka?
Eh, amma banda lamba account, amma ina da lamba account ta ƙanuwa ta, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
Me a sunanta?
Fatimatu Muhammad.
Me a sunan bankin?
Sterling Bank.
To kana iya kawo lambobin ko kuma baka karanta lambobin? Kana iya karanta lambobin bankin?
Gaskiya ba zan iya ba.
Za mu sa su insha Allahu ga bankin.
Duk wanda zai taimaka mani, ya taimaka min fi sabilillahi da abin da zai ci. Wanga ɗakin ma da nake ciki ne yanzu, halin da ake ciki yanzu ba nawa ba ne, wani bawan Allah ne ya ara mani in zauna da ni da iyalina. Kuma yau yau ɗin yau maraicen da yau abin da ma zan ci wallahi ban da shi, Allah ya shaida ya sani. Kuma ga halin da nake ciki, ina neman bara ga al'umma annabi, ina neman taimako ga masoya Allah, masoya manzon Allah. To jibi halin da nake ciki, su taimaka min fi sabilillahi domin Allah, abin da zan ci da iyalina.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.